Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An karrama shahararren shehin malamin addinin musuluncin nan kuma jigo a ɗariƙar Tijjaniya, wato Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, da lambar girmamawa a matsayin ɗaya daga cikin gwarzon shekara cikin shahararrun mutane na duniya. Shehin malamin ya yi farin ciki da wannan girmama shi da aka yi, sannan ya yi bayani game da jin daɗinsa da wannan karramawa da aka yi, inda insha Allahu yanzu za mu kawo muku a ji irin godiya da farin ciki da yi wa wa'annan shahararrun mutane da suka karrama shi, inda ya yi bayani da Hausa kuma Sheikh Dr. Bashir Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi yake fassarawa da yaren Turanci. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mutumin wannan gwarzo na wannan shekara, a matsayin gwarzo na wannan shekara kuma wanda shi suka yaba wa nasarorin da aka
Masha Allah.
Sheikh said
Ya ce masa na ji daɗin zuwansu, na ji daɗin kuma da Allah ya sa suka sani daga cikin mutanen duniya waɗanda ake duba su da idon girmamawa.
Sheikh said he's very much delighted that you have come here to recognize his achievements, that you come to appreciate him and celebrate him and celebrate his achievements, as you said earlier, nationally and internationally. And you also recognize him, you accorded him the respect that he should be accorded, alhamdulillah, worldwide.
Ce na gode musu, na gode musu, sai mutum yana da kirki a zuciyarsa yake ganin wani wani yana da kirki.
Sheikh said here, he too appreciates you in the same manner you appreciate him. He said it takes kindness in mind for you to appreciate a kind person.
Saboda kuna da kirki ne kuka hango a zuciyar ku, ni ma kuna da kirki.
It is because you people are very kind, that's why you have kindness in mind, that's why you appreciate him as a kind person. You wouldn't have appreciated him if you were not kind.
Ni dai na gode muku, ni dai na gode muku.
Sheikh said he's very much appreciative and grateful.
Ka isar min da godiya wajen dukkan membobin ku da kuka yi wannan shawara.
Sheikh said, Please extend his appreciation to every member of your forum nationwide.
Na gode.
Sheikh said he's very much grateful.
Da ni da jama'a na duk mun gode.
Him and his followers everywhere. We are,
Ba ni kaɗai ku girmama ba, dukkan jama'a na ku girmama.
Sheikh said that you do not only appreciate him, you appreciate all his followers, which are in millions, as you know.
Kuma dukkan mu ke godiya.
Sheikh said we are all appreciative and we are grateful to this high level of recognition that you conferred on him.
Mun gode muku
Sheikh said he is appreciative.
da wannan award.
He appreciates the award that you presented to him.
Thank you, thank you, thank you.
So much delighted.
Thank you. Thank you very much. It's a pleasure.
Sun ce sun gode matuƙa da gaske wannan farin ciki.
Na gode.
Sheikh said yes. Once again, he's appreciative.
It's a pleasure. It's a pleasure.
Kace wannan nasarori da aka samu, wato wani abin da yake a cikinsu a ganin su wanne ne ya fi?
Sheikh Sheikh said of all the numerous achievements he has made in life, and moreover, I want to add you, this year Sheikh is clocking 100 years of age, going by the lunar calendar. He was born 1345, now we are in 1445 Hijriah. You get the point?
Yes.
That's the lunar calendar, not Julian calendar, not Gregorian calendar. You know, we have lunar calendar, we have Julian calendar, Gregorian calendar. So by going by the lunar calendar, Sheikh this year has clocked 100 years of age. He was born 1345 Hijrah, and today, now we are in 1445, exactly 100 years.
We celebrate you. We celebrate you, sir.
Na gaya musu na ce bana kuka cika shekara 100, an haife ku 1345, yanzu muna 1445 daidai cikin irin wannan wata na Muharram. Wanda suka ce sun ji daɗi ƙwarai da gaske, suna murna da cika shekara 100.
Thank you.
Magana Me ya fi burge sa?
We celebrate you.
Sheikh said of all the numerous achievements he has made in life, which of the achievements that you can mention that You are very much.
And that, in fact, as a matter of fact, that is what we have tagged here as peace ambassador.
Sun ce sun yaba ne da yadda ake ƙoƙarin gina zaman lafiya cikin al'umma, shi yasa suka ba ku jakadan zaman lafiya.
Nationally and internationally.
A duniya, ba ƙasa kaɗai ba, har a duniya gaba ɗaya. Alhamdulillah.
Sai ni ko zan ba su labari.
Now Sheikh said he has a story to tell.
Nasarorin da Allah ya bani duka, babu wanda ya kai samun Alkur'ani.
Now,
Ni na haddace, ubana ma ya haddace, ina da yaya mahaddata sun kai nawa kace?
76.
Eh?
76.
76. Na da jikoki mahaddata sun kai nawa?
99 ne.
Eh?
99.
406.
Ɗari da wani.
Da shida.
A ɗari da wani mahaddata.
Mahaddata.
Yaya na
Akwai jikokin
Mahaddata ɗari da na jikoki.
Ɗari da
Sheikh said that although he will humbly tell you with all sense of humility that though the achievements are quite great and they are numerous, but the one he is very much proud of is the fact that he is endowed by the Almighty Allah that he committed into memory the entirety of the Holy Quran.
Idan haɗa da jikoki.
Not only has he committed the Holy Quran to memory, his father too has committed it to memory. And he is now boastful of more than 75 children who committed the entirety of the Holy Quran, the entire letters of the book, into their memory. And he has also almost 200 grandchildren who also committed the Holy Book to their memory, that they can read it by heart.
Jikoki da wanne ‘ya'yan jikoki?
Da yayan Su 13 ne.
‘Ya'yan jikoki.
Su 13 ne 'ya'yan jikoki.
And great grandchildren, 12 of them, 13, who also memorized the Holy Quran.
Duk alherin da Allah ya bani na gode masa, amma babu kaman wannan.
Of all the achievements he made in life, he said he's so much grateful to the Almighty Allah. And he raised his utmost appreciation to the Almighty Allah. But the top of them all is this great achievement, that is memorization of the Holy Quran.
Abin da ya sa na fi gode wa Allah ta wajen Alkur'ani, shi Alkur'ani kamar yadda Allah ya fifita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan bayinsa gaba ɗaya, aka ya fifita Alkur'ani a cikin littattafan da suka zo duniya gaba ɗaya.
Sheikh said that the reason why he is so much grateful to the Almighty Allah for this particular achievement of memorizing the Holy Quran is that the Holy Quran as the last communication from the Almighty Allah, as the last scripture that came down as communication from God, and also sent down to the last prophet, that is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In the same way, the prophet that conveyed the Holy Quran is chosen and dignified by God, so is the Holy Quran. And that's why he's most grateful of it. He is so much proud of it. Na'am.
Na gode wa Allah, na gode muku ba da Allah ya nuna muku waɗansu abu daga.
Sheikh said he is still grateful to the Almighty Allah, and he also extend his appreciation to you that you have seen a reason to appreciate him.
Alhamdulillah.
Amin.
Thank you.
Amin. Amin, Sheikh. Amin. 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 Amin.
Okona. Da yimɓe en gooji. Non, non, yimɓe en gooji.
Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi kenan a yayin da aka karrama shi da lambar girmamawa ta ɗaya daga cikin shahararrun mutane na wa'anda suke gwarazan shekara na wannan shekara, Inda ya yi nuna farin cikinsa ga wannan karramawa da aka yi masa, inda an ji ya ce ya yi cikakken bayaninsa da yaren Turanci, wanda Sheikh Dr. Bashir ɗan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchin, gwanin Alƙur'ani kuma gwanin Turanci, ya fassara, ya dinga fassara wa mutane bayanin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Allah ya ƙara wa shehi lafiya da nisan kwana, Allah ya ja ransa ya ja zamaninsa, Allah ya sa mu ci gaba da cin albarkacin koyarwar da shehi yake ta Alƙur'ani mai girma, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.